بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ‘Yan uwa masu ganinmu da sauraronmu ta wannan shafi, shafin Sunna TV, ina muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau take ranar tarwiya, kuma gashi na yi kicibus da manya-manyan malamai jigajigai waɗanda suka biyo alhazai don wayar musu da kai da kuma yin ibada su a karan kansu. Za mu yi amfani da wannan damar mu tambayi malaman namu. Ga dai Malam Aminu Ibrahim, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, kuna ganin shi, ga Sheikh Malam Muhammad bin Usman, sannan ga kuma tawagan alhazai kewaye da su daga gurare da daban-daban, su ma sun zo don su fito kuma a gaishe da jama'a a wannan shafi namu na Sunna TV. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, za mu fara da kai. Yau tarwiya, mece ce ita? Me yasa ake ce mata tarwiya? Kuma me alhazai suke yi a wannan guri? Kasantuwar alhazai daga cikin can gida yanzu su ma hankalinsu duka ya dawo, ko da ba sa aikin hajjin amma suna bibiya. Za mu so a faɗa musu dan su ma su karu, ko dan wata rana Allah zai kawo su.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi ajma'in. A al'ummar musulmi a ko'ina a faɗin duniya, muna muku gaisuwa ta addinin musulunci daga wannan fili na Muna, wanda Allah ta'ala cikin ikonsa ya kaddara mu daga cikin waɗanda za su halarci haji na wannan shekara bayan jarabawa da aka gamu da ita. Jama'a da yawa sun so su zo wannan guri, wasu a kace fasfot ɗinsu ya bata, wasu ba samu biza ba, wasu yi ƙoƙari, wasu ba su, amma muna addu'a, muna muku addu'a, muna wa ƙasar mu addu'a, muna dukkan al'umma musulmi da suke a ko'ina a duniya addu'a da fatan alheri. Yau ne aka fara cikin kwanaki guda shida da muke da su na aikin haji. Yau shine rana ta farko da ake kira Yawmu Tarwiya. Gobe shine rana ta biyu da ake kira Yawmu Arafa. Gata shine kwana na uku da ake kira Yawmul Hajjil Akbari. Sai kuma Yawmul Qarri da Yawmul Nafar Awwal da Yawmul Nafar Sani, wanda muke dunkule su mu ce ayyamut tashrik ko kuma mu ce ayyamur rami, wato kwanakin jifa. Yau shine ranar farko da alhazai suke baro cikin garin Makka ko kuma ko ina suke a duniya su ɗauko harama da aikin haji su zo wannan fili na Muna, wanda wannan guri shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara halatta a rana ta farko na aikin haji. An kira shi yawmut tarwiya daga shayarwa, saboda da zaka ga akan jakuna da dokuna da raƙuma da alfadarai ake tafowa, kuma ga sahara an keto, ga zafi, ga kuma buƙatar shan ruwa. Sai Annabi alaihi salatu wassalam, da yake addini ne na tausayi, na rahama, sai aka ware wasu mutane domin su dinga bawa alhazai ruwan sha, suna bawa raƙumansu da dokunansu da alfadaransu da jakunansu, ana ba su wato ruwa. Saboda mahimmancin wannan aiki na farko da ake farawa, sai aka kira wannan rana yawmu tarwiya, wato ranar shayarwa. Kuma sai Allah ta'ala ya ban mata wannan suna don ta zama rana ce ta shayar da rahama da shayar da jin kai da kuma fara shiga cikin aikin wato hajji na wato musulunci, wanda shine rukuni na addinin musulunci. Yawmu tarwiya mahimmancin ta shine kamar alhazai sun gabato ne domin shiri a shiga ranar Arfa. Maganganun da malamai suka yi akan hukuncin yawmu tarwiya, na farko dai rana ce da zaka iya cewa wato muna shirin shiga Arfa gobe. Yasa abin da ake a nan gurin kawai ana zuwa ne a yi salloli guda biyar: a yi azahar, a yi la'asar, a yi magariba, a yi isha, a yi asuba. Kuma wani abu mai ban sha'awa a wannan rana shine ranar Arfa zaka ga ana haɗa azahar da la'asar, a Muzdalifa ana haɗa magariba da isha. Amma ita yawmu tarwiya za a yi azahar, a yi ƙasaru, amma ba za a haɗa ta da la'asar ba. Za a yi azahar a lokacin azahar. Sai alhazai su samu lokacin da za su yi addu'o'i, su yi zikiri, su yi salati, istighfari, su bauta wa Allah. Daga nan kuma za su jira la'asar. In la'asar ta ita ma raka'a biyu za a yi kaɗai. Daga nan kuma an ƙara samun lokaci da za a ci gaba da ambaton Allah da zikiri da salatin Annabi da karatun Qur'ani da yin addu'a. Sannan daga nan kuma za a yi magariba. An magariba ana da lokaci mai tsawo har zuwa sallar isha, wanda nan ma lokaci ne an ƙara samun dama da za a ambaci Allah, a yi zikiri, a yi salati, a istighfari, a karatun Qur'ani. Daga nan za a yi sallar isha. An yi sallar isha kuma an ƙara samun lokaci har zuwa sallar asuba. Kaga kenan an yi salloli guda biyar a yawmu tarwiya: azahar, la'asar, Magariba, isha, asuba. Idan an kwana a Mina yau, gobe shine za a tashi ranar da ake kira yau Arafa, wanda ita ce kuma ta ƙunshi abubuwan da za mu ji su daga baya.
Malam, idan Allah muna nan tare da kai malam, da kai da sauran malamai, tun da taya muna bayan ku, za mu bi ku har zuwa gurin Arfa insha Allah. A can ma sai a faɗa mana abin da ya kamata mazauna gida su sani da kuma alhazan da kuke faɗakarwa a nan gurin, su ma waɗanda suke bin wannan shafi da sani. Malam, mun gode.
Mun gode.
Allah saka
Kuma kada a manta da yi wa kanmu addu'a, da yi wa gidajenmu addu'a, da yi wa ƙasarmu addu'a. Bashi ne ga duk mutumin Najeriya ya mata addu'a kan Allah ya inganta mana tsaro, Allah ya inganta mana tattalin arziki.
Amin.
Allah kuma zaɓe da ke tahowa, Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari waɗanda za mu ƙara samun sauƙi a cikin harkar tsaro, tattalin arziki da kuma kyakkyawan zamantakewa da haɗin kan ƙasa da zaman lafiya.
Amin.
Mun gode.
Mun gode malam. Malam Tajuddin, mun gode.
Barakallahu.
Sauran jama'a, mun gode. Assalamu alaikum. Malam, ya sunanka? Daga ina? Daga Kano. Tun da ganga da hakurin kaji haji daga Kano kake. Malam fa? Allah saka da masha Allah, mutanen gabar. Allah ya amsa mana addu'ar mu. Masha Allah, mun gode malam.
Ahmad Umar.
Malam Ahmad daga Kano, masha Allah. Malam, ga mutum Maiduguri can, shi daga kusa da su suka fi kowa kusa da Makka.
Kusa da Makka.
Eh malam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.